Ku ji cewa hukumar Hizba ta sake jaddada matsayarta na haramta wa 'yan sahu yawo da gajeren wando a daidai lokacin da ta ce ba za ta lamunci mata su ci gaba da zama a kwiɓin gaddawan ba. Muna tafa da ci gaban ƙaran nan da mijin matan nan ya yi a kotu, inda yake ƙarar iyayen matarsa har ma da matar, bisa zargin ta kwashe masa kayan gidansa baki ɗaya, sannan zakara ya bata sa'a. A yau ne Allah ya yi wa fitacciyar ma'aikaciyar jaridar nan Hajiya Lami Maccido rasuwa bayan fama da larura. Muna tafa da rahoto na musamman akan rayuwarta. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Da fatan an sha ruwa lafiya, Ubangiji ya karɓa mana ibadu ya kuma sanya mu cikin 'yantattun bayinsa, Allahumma amin. Bari mu faro shirin na yau da yadda aka wayi gari da jana'izar fitacciyar 'yar jaridar nan da ta yi gwagwarmaya a gidan rediyon Kano da gidan talabijin na CTV 67 tun dai a wancan zamani, Hajiya Lami Maccido, wanda a wayewar garin yau 'yan uwan marigayiyar suka tabbatar da rasuwarta bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Tarihi dai zai ci gaba da tunawa da Hajiya Lami Maccido, musamman ma dai tsawon shekaru irin gudunmawar da ta bayar wajen canja tunani da kuma tallafa wa iyaye mata a gida har ma da matasan. Wakiliyarmu Hafsatu Ahmad Ɗandago ta haɗa mana rahoto na musamman akan tarihin rayuwar marigayiyar.
Fitacciyar mai gabatar da shirye-shirye a nan Kano, Hajiya Lami Hafsat Maccido, kuma mace ta farko da ta fara fitowa a gidajen talabijin na NTA Kano da CTV 67 ta rasu. Makusancinta Injiniya Abubakar Garba Maccido ne sanar da rasuwarta, inda ya bayyana cewar ta rasu ne a daren Talata bayan gajeriyar rashin lafiya. Maccido ta rasu tana da shekaru 72. A wata hira da marigayiyar ta yi da tashar Muhasa Rediyo Kano a lokacin tana raye, ta bayyana cewar an haife ta a ranar 12 ga watan Agusta na shekarar 1954 a birnin Jos na jihar Filato. Mahaifinta kuwa Balaraban Shuwa ne daga jihar Borno, yayin da mahaifiyarta ta kasance Bafulatana ce daga jihar Katsina. Ta yi makarantar firamare ta Township Primary School da ke Jos, sannan ta halarci makarantar St. Louis Secondary School. Sannan ta halarci makarantar sakandare ta 'yan mata ta St. Louis Secondary School domin karatun gaba da sakandare. Lami Maccido ta fara aikinta a matsayin mai karɓar kuɗi a sashen Departmental Store da ke Kano kafin ta shiga Rediyo Kano a shekarar 1974, inda ta yi aiki har zuwa shekarar 1976. Daga nan ta koma NTA Kano, wanda a wancan lokacin ake kira da NTV Kano, inda ta yi aiki daga shekarar 1976 zuwa shekarar 1981. Bayan haka kuma ta koma CTV 67 a matsayin ɗaya daga cikin ma'aikatan farko, inda ta yi ritaya a shekarar 2012 bayan ta shafe shekaru 35 a harkar yada labarai. Marigayiyar ta taka rawa tare da abokanan aikinta wajen sanya wa tashar suna CTV 67 a lokacin da aka kafa ta a zamanin gwamnan Kano na wancan lokacin, Marigayi Abubakar Rimi. Rasuwarta ta janyo alhini a tsakanin 'yan jarida da tsoffin abokanan aikinta, wanda suka bayyana a matsayin jagora kuma abar koyi a fannin yada labarai. Mu ma daga nan muna addu'ar Allah ya ji kanta ya yi mata rahama, Allahumma amin.
To Hafsatu, babban fatan da ya har kullum Ubangiji ya gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allahumma amin. Ita kuwa hukumar Hizba ta jaddada matsayarta, tana mai cewa irin ta'adan nan da wasu direbobin baburan a daidaita sahu suka kulla na yawo da gajeren wando ba za ta lamunci wannan ba. Dole ne direban a daidaita sahu ya yi shiga ta mutunci, wanda hakan zai ba wa shi kansa fasinjan da zai hau babur ɗin nutsuwar zuciya domin ɗaukarsa. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Mataimakin babban kwamandan hukumar ta Hisba, Dr. Mujahideen Aminuddin, ya ce sam rundunar ba za ta lamunci waɗansu ayyuka da matasa kan yi amfani da lokacin azumin watan Ramadana domin cin karensu babu babbaka, musamman ma ga matuƙa baburan a daidaita sahu. Cikin abubuwan da rundunar ta haramta ga matuƙa baburan na a daidaita sahu a watan Ramadana sun haɗar da sanya kiɗe-kiɗen da za su damu fasinja, gwamutsa maza da mata a lokaci guda, ko liƙa hotunan batsa da za su ja hankali, ko kuma sanya gajeren wando a yayin tuƙi. Hukumar ta ce matuƙar aka bijire waɗannan sharuɗa da ta gindaya, to babu shakka za ta sanya kafar wando ɗaya da duk wanda aka kama da hannu wajen aikata laifin.
Yan Adaidaita Sahu wanda suke gwamutsa maza da mata kaga sun haɗa su, wanda shi asalin Adaidaita Sahu dama an yi shi ne dan mata. Daga baya ne aka samu alfarma aka ce mata su dan maza su dinga shiga, amma purpose din shine maza ya shiga nasu daban, mata ya shiga nasu daban. Amma sai ga wasu duk ban san waɗannan ba, sun haɗe suna ta tafiya daban-daban. Hukumar Hisba ta zage dantse ta baza komarta, wanda dai za a tabbatar shedan ya fita da Kano, shedan ba a ganin sa, ayyukan shedan ba a yi, wanda suka ɗaura abota da shedan da matan shedan da 'ya'yan shedan da dangin shedan da an sallame su da Kano da izinin Ubangiji.
Hukumar ta kuma ce ba za ta bari 'yan mata su ci gaba da sagade a kan tituna da cikin unguwanni ba a yayin sallar tarawihi da tahajjud domin kawo ƙarshen duk wata barna da wasu matan kan aiwatar.
Ga wanda idan ana azumi za su ci gaba da badala, idan ana tafsiri ba su je ba, tsaya suna mana fitina fitina a gari, da waɗanda suke mai da wajen itikafi ko kuma wajen tarawihi ko wajen tahajjudi wajen sharholiya su je su dinga kama tasha, ba san annabi aka fi kowa lokacin da ya kamata a ce suna abin kirki sun koma ga Allah, su ba san wannan ba. Hukumar Hisba ta zage dantse ta baza komarta ta sa jami'anta lungu da sako na jihar Kano.
Ta kuma buƙaci jami'anta da su rinka ba da rahoto akai-akai domin sa ido da ɗaukar matakan da suka dace akan duk inda aka samu wata baraka kan umarnin da rundunar ta shimfiɗa. To masu iya magana dai kan ce idan kunne ya ji, to tabbas gangar jiki ta tsira.
Ita kuwa ɗaya Aishar Ibrahim Gwani rahoto ta haɗa mana na musamman akan irin kiraye-kirayen da ulama'u magada annabawa ke ci gaba da yi dangane da muhimmanci da kuma fa'idar da ke tattare da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da ɗan abin kaiwa baka a cikin wannan wata mai alfarma.
Shugaban hukumar shari'a ta jihar Kano, Gwani Hadi Dahir, ya yi kira ga mawadata duba da yanayin da al'umma ke ciki na halin tsanani na rayuwa da su yawaita ciyarwa a wannan watan saboda falalar da ke tattare da yin hakan.
Azuminka da sallarka da nafilfilinka da karatun ƙur'aninka ba za su kai ka gaci ba irin infaki. Saboda haka yan uwa mawadata, ai rige-rige, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. A cikin irin waɗannan ayyukan alkhairi masu rige-rige za su yi. Allah yana yaban bayinsa musulmi masu imani, ya musu wani kyakkyawan tambari daga ƙarshe da girmamawa, yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Su ne masu ciyarwa cikin lokacin sauƙi da lokacin ainihin tsanani, saboda Allah yana son haƙuri, ce masu haɗe fushi, masu afuwa ga mutane. Ƙarshen ayar sai Allah ya ce: wallahu yuhibbul muhsinina. Allah Ubangiji da kansa ya ce yana son masu kyautatawa.
Ya ƙara da cewa ana farawa ne da sauke haƙƙin ɗan uwa wanda yake na jini, sannan maƙoci ya biyo baya.
Kowa ya san inda danginsa suke, su suna da haƙƙi biyu, ga nasaba ga babu, sai kuma makota kuma makusanta wanda garun ku ɗaya. Manzo Allah ya magana a kansu. Wata ran yana zaune, sahabbai suka je, yana cewa: wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Suka ce: ya Rasulullahi, muna neman fatawa. Sai ya ce da su: wanda makocinsa ya kwana da yunwa, shi kuma ya ci ya ƙoshi, wannan ba shi da imani.
Har wa yau, Gwani Hadi ya ce akwai lada ga waɗanda suka ɗauki ɓangare na tunasar da musulmi a wannan wata. A ƙarshe malamin ya shawarci al'umma da su bar yawaita zantuka marasa ma'ana, su dage da yawaita ambaton Allah da sallah a cikin jami'i domin samun alheran da ke cikin wannan wata.
A gaishe da Gwani. Mai sauraro, kada dai a sha'afa, shirin ƙwaryar ƙira ake saurare daga nan Premier Radio na garnakuwa. Madalla, barkanmu da dawowa. A shirye-shiryenmu da suka gabata, mai sauraro, mun fara maka wata ƙara da wani magidanci ya yi inda yake ƙarar sirkansa har ma da matar tasa bisa zargin cewa haka siddan bayan ya yi tafiya ta kwashe masa kaya na dubban nairori, a don haka ne ma bai ga dalilin bai tunanin bananin za ta cinye shi.
Muhammad Bashir dai ya yi ƙarar amaryarsa Shamsiya Muhammad da kuma mahaifiyarta da mahaifinta Malam Muhammad a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke Post Office ƙarƙashin mai shari'a Garba Hamza Malafa. Ana dai zargin iyayen amarya da ƙin dawo da ita gida bayan da ya yi tafiya ya kuma dawo ya tarar da bata nan iyayenta da ya je biko kuma suka yi masa alkawarin ya yi haƙuri za ta dawo. Sai dai ita ma amarya Shamsiya da yake ƙararta inda ya zargin cewa ta kwashe masa kayan gidansa da suka haɗar da kujeru, rediyo, labulaye, mayafai irin na ƙasar India da kuma wayoyinsa guda biyu na hannu ƙirar iPhone da kuma gas cylinder. A zaman kotun na wannan rana dai lauyan mai ƙara barista Ibrahim Baba ya shaida kotun dalilansu na yin ƙarar iyayen har ma da ita amarya, yana mai cewa da dukkan alamu dai amarya tutsin da ta yi ya ba su mamaki.
Tunda shi dai bai sake ta ba, to bai ga dalilin da isa ta koma gidan ba. Walalan da wani dalili ko ita tana son a sake ta, kaga yanzu sai ta zo sai ta gaya ma kotu. Kuma kayayyakinsa da ta ɗauka kayayyakinsa ne, tunda har da wayoyinsa ma ƙwaya uku da Samsung da iPhone 12 Pro Max da iPhone 13 Pro Max, har da mayafi sari da yake siyarwa kimanin wajen 525,000 duk ta kwashe ta tafi da su, da labulaye duk ta tafi da su, da mahaifin da mahaifiyar wacce yake ƙara na ɗaya ta Shamsiya da su dawo masa da matarsa, shine yake neman taimakon kotu.
Yayin da shi ma lauyan da ke kare amarya da iyayenta barista Awwal Sani Muhammad ya shaida a kotun cewa sun ji korafin ango Muhammad Bashir, suna roƙo kotun ta basu wata rana domin dai bayar da martaninsu a gaban kotun.
Wannan da'awa ce, a matsayin mu na lauyoyi kowace irin da'awa mutum yake da shi za mu zo mu ɗauka ne. Wala Allah daga baya kamar yadda muka roƙi kotu ta bamu wata rana mu zo mu martani akan da'awa, sai mu je mu duba yadda al'amarin yake daga baya insha Allah sai mu zo mu martani.
Bar kuma mu koma babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Sani, a inda kotun ta fara sauraron ƙarar da Isa Ado Mai Doya tare da wasu mutane suka shigar, a inda suke neman kotu ta karɓar musu kuɗinsu da suka yi wa sanata Rufa'i Sani Hanga aiki yayin yaƙin neman zaɓensa kimanin naira miliyan 124,870. A zaman kotun na yau dai lauyan da ke wakiltar masu ƙara barista Abbas Sani Abubakar Mandawari ya gabatarwa da kotun bayanai daki-daki tare kuma da samfurin yadda aka gudanar da aikin. Daga ƙarshe kuma lauyan ya ce kotu ta ba shi wani lokaci domin da ya ƙara tantancewa kasancewar waɗanda yake wakiltar zai gana da su. Sai dai lauyan sanata Rufa'i Sani Hanga ya yi suka inda ya ce da alama masu ƙara ba su shirya ba, a don haka ya roƙi kotun da ta yi watsi da ƙaran ma baki ɗaya. Kotun dai bata amince da hakan ba, sai dai ta baiwa masu ƙara damar sake tantance bayanansu a yayin zama na gaba. Amma dai abin da lauyan masu ƙara ke cewa.
To ai ƙarar mu ita ce akwai kuɗaɗe da ya bamu dama, shi mai girma honorable sanata ya yi umarni da a gabatar da horo ga mutane mutum 1000, duk da shi aka kuma da komai, shi ke supervising, shi yake bin abubuwan da ake yi, kamar yadda muka bayani a kotu ma, cewar ya umarci babban daraktan sa na gidan da ya gudanar da wannan tarurruka, yana bi yana ganin nawa aka kashe, me aka siya, me aka yi, duk abin da za a yi sai ya ba da approval cewar ya yarda a yi, kuma shi ake yi. To yau a kotu mun karanta wa kotu da awan mu cewar muna neman kuɗaɗen da yasa aka yi aiki kimanin naira miliyan 250, wanda su ne muke nema daga ciki ya biya 150 na kuɗaɗen da isa aka yi aikin, saboda ya yi alkawari zai biya bai biya ba, kuma an ranto kuɗin nan ne a gurin mutane kamar yadda kowa ya sani. Wani lokacin ma banki ake zuwa a ranci kuɗin nan, interest suna hawa. Ya ba da umarni an ranto, ai ba da trend ɗin ya sani da shi aka yi, duk da sa hannunsa ga takardu ya sa hannu a ciki an yi, amma ya ƙi biyan wannan kuɗi. Ai abun mamaki ne ga shi lauya wanda ke cewa akwai ƙara, kamar bai san me ya kamata yi.
Shi ma dai lauyan waɗanda ake ƙara ya yi ƙarin haske akan haka.
Bai handame ba, bai kuma riƙe kowa kuɗinsa ba. Ita wannan ƙara da suke abu ne da aka shirya tun kafin ana yaƙin neman zaɓe. Shi kuma yaƙin neman zaɓe dama kowa ɗan jam'iyya idan ana tafiya so yake ba da wata gudunmawa wanda yake sa rai idan an yi nasara zai samu wani abu. To waɗannan mutane da suke ƙara haka ta faru, sun zo an yi tafiya da su, sun ba da gudunmawa kuma an yi nasara. Bacin an yi nasara kuma dukkan su ba wanda ba a yi ma abin da Allah ya sa shine rabansa. Wasu ma daga ciki wasu ana tafiya wasu abu suka yi na rashin kyautawa aka rabu da su, shi yasa suka fito ta wannan abu. Ai ba wai kuɗi bane ruwan kuɗi, abubuwa suke zargin sun yi da ake neman zaɓe wanda suke sa a yi nasara, wanda kuma aka yi zaɓe aka yi nasara, wanda kuma sakamako da aka biya su suma duk an musu wani abu a ciki. Ya tare da basu gama tantancewa mun nema kori ƙara, saboda ita ƙara baka zuwa kana yin tsilla-tsilla, shiri kake in zaka zo kotu. To wannan yana nuna kamar basu shirya ba, har muke nema a kora. Sai kawai ta ce a ita ta yi musu tambaya, in ta kama mu wai da martani, in ta kama mu ƙara roƙo a kori wannan ƙara.
A ranar 21 ga watan jibi idan Allah ya kai mu za a dawo kotun domin dai ci gaba da saurare.
Da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Hafsatu Ahmad Ɗandago, sai kuma Aisha Rabi'u Musa. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.